Fake alert. Na san zuwa wannan lokacin mutane da yawa sun san me ake nufi da fake alert. Musamman yadda tsarukan hada-hadar kuɗi yanzu a Najeriya suke nema su koma cashless, wato ma'ana rage amfani da tsabar kuɗin naira ta takarda. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyi guda uku ta yadda mutum zai gane idan fake alert aka yi mishi. Mu je mu gansu. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, kada ku manta da follow da like da share saboda ƴan uwa da yawa su amfana. Sannan kuma na buɗe Facebook page da kuma YouTube channel saboda in dinga ɗora muku videos masu tsawo, so duk wanda ya shiga Facebook ko kuma YouTube kada ya manta ya subscribing da kuma following. Let's go. Akwai kala-kalan applications da ake amfani da su wajen aiwa mutum fake alert. Misali, akwai Flash Funds, Safety SMS da kuma sauran wasu applications ɗin. Idan kuna son nuna muku yadda ake yin fake alert, za ku iya rubuta mu a comment section, amma for educational purpose ne kawai. Hanya ta farko da za ka gane fake alert aka yi maka shine za ga message ɗin da aka turo maka a matsayin alert ɗin baya cikin jerin message ɗin da aka saba turo maka daga bankin ka. So idan fake alert ne, za ga an turo maka message ba ƙasan alert ɗin da aka saba turo maka ba. Hanya ta biyu da za ka gane idan fake alert za a yi maka shine bayan an tambaye ka akan number ɗinka da za a tura maka kuɗin, sannan kuma za a ƙara tambaye ka phone number ɗinka, saboda babu yadda za a turo maka fake alert ba tare da an san number ka ba. Sai ta cikin wannan number da haka za a ɗauka number a ɗora ta akan wannan application ɗin da na faɗa muku a baya, sai wannan application ɗin ya generating message ɗin sai ya turo mutum, sai zama kaman banki ne ya turo maka. Hanya ta uku da za a gane idan fake alert aka turo maka shine za ga babu available balance ɗinka. Mostly waɗanda suke turo fake alert suna cire available balance saboda ba san ainihin balance ɗin da yake a cikin account ɗinka ba. Saboda haka ya kamata mutum ya dinga duba balance ɗin shi. Ko da an turo maka fake alert, za ka yi saurin ganewa wannan fake alert ne, saboda za ka ga balance ɗin bai zama daidai da naka ba, ko kuma ma an cire balance daga cikin fake alert ɗin. Sannan kuma in dai alert na gaske ne kamar wannan, za ku ga akwai available balance a cikin wannan message ɗin da aka turo maka. So idan wannan bidiyon ya burge ku kuma kun ilmantu, kada ku manta ku danna follow da like da share saboda 'yan uwa da yawa su amfana. Bisalam.